Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin da ke bakin ƙofar gidan Malam Muhammad Khadir, domin ci gaba da darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Kitabu Tauhid, kamar da aka saba cikin kowane dare na Litinin, rana ta Lahadi. Yau ga shi da iko Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba, wanda yau mun ini 5 ga wata na biyu na Musulunci, hijira ta manzan rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1448, wanda ya yi daidai da 19 ga wata na su Malam Kasi, ga shi ya zo daga Yamai, wata na bakwai ya kwana 9, miladiya Isa ɗan Maryam 2026. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagoranci. Na'am, yau shine darasi na tara, darasi na tara, kuma za mu tashi kan babi mai karantar da mu ma ja a fin ruƙa wa tama'imi, babi wanda ya zo da bayanin arruƙa والtama'im. Yanci arruƙa shine ruƙuya, kai ruƙuya wadda ake yi wadda ta saba ma shari'a, kamar da za mu gani, wattama'im da kuma ɗaura layu. Za mu gani abinda shari'a ta yi magana a kai dangane da wannan abubuwa, da arruƙuya da attama'im, da kuma ƙarin abubuwan da za mu gani a cikin wannan babi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala muna jagoranci. Mala ya ce fi sahihi, ya zo a cikin littafi na Imamu Bukhari, Sahih Bukhari, an Abi Bashirin ko an Abi Bashirin al-Ansari, daga Abi Bashir al-Ansari radiyallahu anhu, Allah ya ƙara mai yarda, annahu, shi wannan Abu Bashir, annahu, shi kana ya kasance, ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya kasance tare da manzan rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kun ga wannan yana karantar da kai falala ta sahabban manzan rahama sallallahu alaihi wasallam, ta yanda tahiya take kamawa ga su ga manzan rahama sallallahu alaihi wasallam, ana tahiya a cikin balaguro, a zamna wuri guda, a huta wuri guda, a ci abinci tare. Wannan yana karantar da kai matsayi ko daraja mai girma wadda sahabbai na manzan rahama sallallahu alaihi wasallam sun ka samu, ta yadda Allah ya haɗa su tare da manzan rahama sallallahu alaihi wasallam. To yace mun kasance tare da manzan rahama sallallahu alaihi wasallam fi ba'di asfarihi, a cikin sashen balaguransa, sashen balaguran da manzan rahama sallallahu alaihi wasallam yayi. To wannan balaguro da mun kasance tare da manzan rahama, yace fa arsala rasulan, Sai manzon rahama sallam ya aika rasulan, manzo, ma'ana aika ɗan saƙo wanda zai shelanta ma al'umma saƙon manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Ga abin da ya faɗa, ya ce: Allah ya ƙayanna fi raqabati ba'irin qiladatun min watarin aw qiladatun illa quti'at. Yace ga saƙo daga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, a karantar da ku cewa Allah ya baqiyanna, kar ya yi ragowa, kan wani abu ya yi ragowa, fi raqabati ba'irin, a cikin wuya na taguwa, qiladatun, wani abin da ake rataya mata, watarin, na wani zare, aw qiladatun, ko dai qilada, illa quti'at, face a cire. To kun ga hadisin ya maimaita qilada so biyu, saboda ya ce Allah ya baqiyanna fi raqabati ba'irin qiladatun min watarin, ko ba haka ba? Sai kuma ya ce mi? Aw qiladatun min, aw qiladatun illa quti'at. To wannan shike karantar da kai wannan shakkun ne minar rawi, shakka ne daga shi marawaicin hadisi. Wal aula, abin da ya dacewa shine al'ula, zance na farko da ya ce Allah ya baqiyanna fi raqabati ba'irin qiladatun min watari. Mun gane ko? Saboda kamar yadda abin nan me ake cewa Uthaymin ya ce, li'anna al-qilada tattakhadhu min autarin, saboda galibi suna riƙonta ne daga autar, daga wannan abin da suke mazare, sai su ɗama irin wannan abin da muka yi muku bayani na 'yan kurɗin nan. Galibi shi suke amfani da shi, sai su rataya wani zare, ko a sayar abin da na 'yan kurɗi, ko a rataya laya da abin da ya kama da wannan. To sai zan kenan magana farko na cewa ƙiladatun abin nan ta watarin, to shine hadisi ya zo da shi. Kenan kar a bari ga raƙumi, ga wuyan raƙumi, kar a bar wani abin da an ka ɗama an ka rataya gare shi, wanda su zamanin jahiliya suna ɗama maraƙuman su ne wannan saboda kandu, saboda kandu. Sai ga raƙumi an ɗama mai laya, raƙumi an ɗama mai abin nan na 'yan kurɗi. To duk wani abin da za a rataya domin manufar a tunkuɗe shi daga sharrin kandu da abin da ya kama da wannan, to shine annabi ya ce kar a bari wani abu rataye ga wuyan raƙumi, illa quti'at, face a cire sa. Wa an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, daga Abdullah dan Mas'udu, Allah ya ƙara mai yarda. Qala, Abdullah dan Mas'ud ya ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzon rahama sallallahu alaihi wasallam yana cewa, inna ruqa, lalle ar-ruqa. Menene ar-ruqa? Za mu ga ruqya ta kasu gida biyu: akwai da shari'a ta tabbatar, akwai kuma da shari'a ta haramta. Wanda shari'a ta tabbatar shine wanda za a yi amfani da ayoyin Alƙur'ani, za a yi amfani da zikirori wanda sun ka tabbata ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, a yi amfani da wasu kalmomi wanda suna da ma'ana, wanda an samo shi tushe daga Larabu suna yi wannan. To kuma abu na gaba, duk abin da za a karanta, shi mai ruƙuya ya ƙudurta ma zuciyarsa wannan abin da ya karanta ba shi ba ne zai tasiri har mutum ya samu dama. A'a, zai tasiri ne da hukunta Ubangiji. Allah shi ne wanda zai warkar da marashi lafiya. An karanta abin da an karanta, amma wane ne mai warkarwa? Shi ne Allah. To amma ruƙuya wadda ba irin wannan ba, wadda za a karanta, mi ake cewa, wasu lafuzza ko a ta kiran sunayen aljannu da abin da ya kama da wannan, To duka wannan zaka ga shari'a ta haramta shi. Eh, wannan shari'a ta haramta shi. Babi za ka dibi da kaga babi duk guda ne. Ba babi shi na zubo bayanai, sharhi can daban da shi ke bayan shi. In gane ko? To ya ce manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce innar ruqa, lalle ruqya da za a yi, wattama'ima da kuma layu da za a ɗaura, wattiwilla da kuma attiwilla, annabi ce shirkun, shirka ne. Menene attiwilla? Shine a jawo soyayya ta mace zuwa ga miji, ko a jawo soyayya ta miji zuwa ga mata, attiwilla kenan. To wannan shirka ne. Kaga ko wannan da yawa daga cikin rayuwar da muke yanzu, musulminmu suna amfani da wannan, suna ganin shari'a ta yarda da shi, alhali kuma duk yana cikin shirka. Babu inda an ce idan mace ba ta son ka dole ka kai ta gidan wani malami a ɗame mata kai dole ta so ka. Wannan haramun ne, shirka ne. Ko mijin nan baya so a ce dole a yanda za a jawo shi dole ya ƙaunace ta, ya aure ta. Duka wannan shari'a ba tare da wannan ba. Wannan hadisi rawahu Ahmad wa Abu Dawud. Wa an Abi Abdullah, an karbo daga wa an Abdullah bin Ukaimin, an karbo daga Abdullah dan Ukaimin marfu'an, wannan hadisi har zuwa ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce man ta'allaka shay'an, duk wanda ya rataye wani abu, duk wanda ya rataya makansa wani abu, da wace manuha? Da manuhar ya tunkuɗe mai sharri ko ya kare shi daga sharri, kamar da mun gani babi na gaba, babi gabanin wannan. To duk wanda ya rataye wani abu da wannan manuha, wakila ilaihi, ana laƙana imaninsa, ana rataye imaninsa ne da wannan abu. Duk abin da mutum ya rataya ma kai ne na wata laya, wani karho, na wani 'yan kurɗi, na wani zaren da ake ɗamawa a yi mai ƙulle-ƙulle, a ɗama mai abin nan ɗayan duwar watsu da sarwarsu, in dai da wannan manufa ne mutum ya ɗama shi, to duka shirka na, kuma an rataye imanin shi da wannan abu. Shi yasa laya take da haɗari, kamar da mun kai bayani babin da ya gabata, laya kowace iri ce ka raba kanka da ita shine alkhairi gare ka. Saboda so da yawa ko da wadda maluma sun karangwamta, kamar yadda mun ka gani kuma kamar yadda za mu gani gaba, to illa abin zai zo inda mutum za a karkatar da imani ne ga wannan laya da ya dama. Duk idan wani abu ya same shi, in bai dama layan nan ba, sai ce dan babu layan nan ne. Kaga ya manta da Allah na tare da shi. Koko da an rangwamta cewa laya ta alƙur'ani, to wasu suna ƙetare iyaka su ɗama wadda ba ta alƙur'ani ba. Koko ko ta alƙur'anin nan, wasu sai su yi amfani da rubuta haruffan alƙur'ani, sai a rubuta sa da jinin haila ko a rubuta shi da maniyi, iri yadda duka wannan maluman cibba suna aikata wannan. Shi yasa dukkanin laya kamar da shi ne ka huta daga kowace irin shubuha. Shine annabi ya ce man ta'allaka shay'an, duk wanda ya rataye wani abu, wukila ilaihi, an rataye imaninsa ga wannan abu, an dogarantar da imaninsa da wannan abu. Wannan hadisi rawahu Ahmad wa Tirmidhi. Imamu Ahmad ya ruwaito sa da kuma Imamu Tirmidhi. To sai fassara ta hadisin da ya gabata, hadisi na Abdullahi dan Mas'ud da ya ce manzon rahama ya ce innar ruqa wattama'ima wattiwillata shirkun. Wanda in ka dibi shi wannan hadisi yana da ƙissa, yana da ƙissa. Wani al'amari ya faru gidan shi Abdullahi bin Mas'ud. Mun san dai Abdullahi dan Mas'ud al-ma'ruf ne dai la yu'arraf. To matarsa Zainab sai ta rataya wannan wani zare, ta rataya wani zare da wuyanta, ta ɗaura shi saboda wani ciwon ido da yake sha mata kai. In ta ɗama shi sai ta ga kamar ta samu sauƙi. Sai ya cire wannan zare, ya ce iyalin Abdullahi ɗan Mas'udu su wadatu daga shirka, ba su ba shirka. Sai ya ce mata, inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul inna ruqa wat tama'im wat tiwillata shirkun. Sai karanto mata wannan hadisi. To lokacin ta labarta mai cewa ai idan ta ɗaura wannan tana samun sauƙi, dan akwai wani ba Yahudan da shike mata wannan, in ta zo ta kama shi mata karatun da yake mata da wannan layar ko zaren, sai ta ɗama sai samu sauƙi. Sai ta mata ai wannan duka karantarwa shedan ce, shedan ne ke sanya miki wannan, ke busa miki wannan, yana ci gaba da cutar da ke. Da inda kin ka zo an kai miki wannan, shikenan da kin dama kuma sai ya jaye, dama yana so ya batar da ke ne. Ma'ana kenan shedan ne ke cutar da ke, iya ga an dama wannan abu sai ya bari, din a rataye imani ki da mi da wannan abin. Yalla mun fahimta. Yace ki karanta abin da manzon rahama ya kasance yana karantawa. Azkar wanda manzon rahama ya kasance yana karantawa. Idhibil ba'as, rabbun nas, ishfi anta shafi la shifa illa shifa'uk, shifa Allah yughadiru saqama. Yace mata ki karanta wannan sai ki huta shikenan. To kun ga wannan duka shedan ta nan ne yake karkatar da imanin mutane. Duk abin da mutum ya dama sai a rataye imanin shi da wannan abu. Shi yasa so da yawa kake ganin idan mutum ya saba ɗame-ɗamen nan, to da zai yi tahiya duk inda ya kai sai ce kai ina ya a komo, a komo, yana da iko a komo, sai an koma an ɗauki kayan yaƙi, an ɗauki wannan dagon mu, saboda kamar an bar Allah gida. To amma kaga lokacin da ba karata ya so ba ka damu da su ba, ka riƙe azkarikin da annabi ya karantar da kai, to ka san duk inda kake Allah na tare da kai. Ba wani abin da ke zuwa samu ka sai abin da Allah ya kaddara ya same ka. To amma idan mutum ya saba wannan dame-dame da inda ya baro su gida, to Allah sai ya koma. Ya hito shago ya mantike da layarsa ko karho ne ko mazan shi. Ya liƙike shago ya mantike da karho ne ko laya ta, sai ya koma ya buɗe shago ne ya ɗauko. Amma ya cewa shi wai kai inda ba da Allah ya sa ni tuna aida na shiga uku. Na shiga uku. Allah ka kare mu. To shine malam zai fayyace mana me ake nufi da at-tama'im, me ake nufi da ar-ruqa, me ake nufi da at-tawilla. Yace at-tama'im, ya ce at-tama'im shay'un, wani abu ne wanda yu'allaqu alal aulad, wanda ake rata ya shiga yara ƙanana, ake ɗama shi kamar layon na zawon matamna. Ai kun ga ana ɗama maya da su ko maganin kandu. To ba yara ba, har maiya suna ɗama wannan, suna ɗama dagumma. To ana ɗaura su da yara ƙanana, yattaquna bihil ayn, wai domin a kare su da kandu, suna tsare su ne daga kandu. Su uwaye da suke ɗama ma yara, wai domin su kiyaye su ne daga kandu. Kenan ko ai kandu ga ɗa ba zai same shi ba. Lakin sai dai idza kana mu'allaqu min alqur'ani, sai ma ya ce sai dai idan abin nan da an karata ya an ka ɗama ma yaro in ya kasance daga alqur'ani ne, farakhasa fihi ba'd salaf, sashen salaf sun rangwamta, kamar da mun gani baya. Daga cikin magabata, tun daga sahabbai malam, tun daga sahabbai wasu suna da fahimtar cewa layan in ta alƙur'ani ce An rangwamta su a gan babu gomi, ko zikirorin da sun tabbata ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Amma sauran sahabban da muka koro satin da ya gabata, irin su abin nan Abdullah bin Amr bin Asi, irin su Abdullah bin Abbas, irin su Abdullah bin Mas'ud da sarwarsu, su sun tafi da cewa kowace irin laya. To kuma idan kaddibi hujjar su malam, hujjar su ta yi ƙarfi. Mun gane, hujjar su ta yi ƙarfi saboda sun koro dalilai. Sun ce dalilin su na farko, annabi da ya zo bayanin laya cewa yau man ta'allaka tamimatan, wanda ya dama laya, bai istisna'i ba, ya ce banda laya qur'ani, laya ya ce. Sun ka ce kuma hujjar su ta biyu, in an ka ce laya ta alƙur'ani ta halitta, to za a jawo walakantawa ga alƙur'ani, saboda an ka rubuta ta ko ina mutum na iya shiga da ita, ko ina mutum na iya shiga da ita. Mutum na iya, yanzu misali mutum na dame da dagunmai zai shiga doshi, ka ganin shi a bar soje da abi ne zai shiga, kuma ƙur'ani ne. Kuma sun ka ce a bana gaba yana jawo wa a rataye imanin mutum da wannan layu, da inda ya tayi wani wuri ya samu wata matsala sai ya ce kai haba, dole wannan kaza ya same ni saboda na baro laya ta gida. To kaga ko akan wannan dalilai ka san dai ya isa ka gano da cewa lalle hujjar tana da ƙarfi, hujjar tana da ƙarfi, da kuma sauran dalilan da duk bayani ya gabata mun gani. To shi yasa mu ga fahimtar mu muna na akan fahimtar ta su Abdullahi bin Mas'ud, su Abdullahi dan Abbas, cewa kowace irin laya to ka bar ta yayi alkhairi, ka riƙi zikirori wanda manzon rahama yayi ne ya karantar. In ka ce ai su yara ba su iya ba, dan haka bari a yi a rataya musu, sai a tambaye ka Hassan da Hussein manzon rahama ya rataya musu? Ai zikirori ne yake yi sai ya shahe musu jiki. Kai ma ɗanka in zai hita, in addu'a hita ce, bismillah tawakkaltu ala Allah, la hawla wala quwwata illa billah, ya shahe mai jiki. In zai kwana karanta shahe mai jiki, yadda mun fahimta. To wannan sai ka samu kanka, ka samu kariya daga shubha. To shine nan malam sai ya zo da bayani na domin amana ta ilimi, ya ce sashe daga cikin malumma magabata sun rangwamta dangane da layata alqur'ani, wa ba'dhum sashe daga cikin su lam yurakhis fihi, ba su rangwamta ba a cikin sha'anin laya alqur'ani. Wa yaj'aluhu, suna sayya laya ta alqur'ani min almanhiyin anhu, daga cikin abin da an kai hani akai. In gane ko? Malai in ba gani da shi da ka bata lokaci wajen abin nan. Daman shi wannan Fathul Majid idan ya kawo maka babi, to ko in aya ce sai ya kawo ma sharhi. In kana son ka gano misali, ba zai zo maka da karatun ba, sai dai duk inda ka ga shan rubutu inda ya ce abin nan ya kawo qala al musannif, to shine ya shi kawo maka hadisi. Mun gane ko? Hakan na zaka tumaye tumaye kenan. In zaka buɗe Fathul Majid ka bibi wannan karatu, to sai ka kai amfani da fe kusan shidda ko bakwai. In aya biyar ta ka misali, ko wace aya sai ya kawo maka sharhi, sannan ya toma. In hadisi ne sai qala al musannif, sai ya kawo maka qala Allah ta'ala, hadisi aya ta in hadisi ne kenan bai zo maka shi da zube. Kenan sai dai ka za aiki da shan rubutu, ko ina ga shan rubutu inda ya ce qala al musannif, to shi ne za ka abin nan. Inda wannan mi ake cewa wannan ne na Uthaymin, shi dama dama qaulul mufid ala kitabit tauhid, shi yana zo maka su yanda kaga abin nan tsari na kitabu tauhid, haka haka yake zo maka su, duk ya zo maka da su. Yawa ya qaulul mufid ya zo maka da su duka. In ya zo maka da su duka yanda tsarin Fathul Majid yake, to daga baya kuma ka ta ganin sharhohi, sharhi abin nan, ko ce aya sai shi mata sharhi. To shi ya yi daɗin karatu haka. Yau mun gane, dan shi da shi sai ka bibiye karatu wannan. Amma da Fathul Majid sai ka kai buɗe fe shidda adadin ayoyin adadin abin nan. To shine mun san wannan littafi ya samu karbuwa. Ha Uthaymin ya yi sharhin shi.
Na'am. To kuma idan kana biye shi ma gaskiya wannan sharhi na Qaulul Mufid na Uthaymin, kana sauran fahimta abubuwa da yawa. Da shi Fathul Majid ya kawo bayanai wanda masha Allah yanda ya dace abin nan a yi sharhin bayanan, amma in ka bi shi wannan Qaulul Mufid kamar ya yi abu kwatai kwatai, bayan ya kawo maka shi can kuma da can baya kuma ya ƙara zo maka da su. To shine me ake cewa mala yake bayyana muna fahimtar sashi daga cikin malumma suna ganin in dai layu na Qur'ani ne sun halitta, amma sashi daga cikin su wa ba'dhum lam yurakhis, sashi ba su rangwamta ba fihi a cikin sha'anin layata alqur'ani. Wa yaj'aluhu, suna saya ma wannan layata alqur'ani min almanhiyin anhu, daga cikin abin da an kai hani akai. Minhum, sai mala ya ce maka daga cikin wanda suke ganin kowace irin laya ba ta halitta ba, sai ya ce maka Ibnu Mas'ud, akwai dan Mas'ud, Abdullah dan Mas'ud. In gane? To kuma muna akan wannan fahimta. Mala ya ce wa ruqa, to me ake ce ma ruqa? Mala ya ce hiya allati, ita ce wadda tusamma al'azaim, ita ce larabu suke kira azaim. Ya ce azaim abubuwan suke girmamawa, kamar ka ce kira'a. Azaim ke kenan kamar abubuwan suke girmamawa na kira'a, abin da za a karanta. Shi yasa ita ruqya tun zamanin jahiliya suna yin ta. Ai shi yasa lokacin da bin nan sashe daga cikin sabon manzara sun ka musulunta, sai sun ce ma annabi, ai mun kasance da muna yin ruqya, to ya dace ko kaka? Sai annabi ya ce ku gitto min ruqyoyin da kuke yi, in ji lafuzan da kuke faɗi, saboda la ba'sa fi ruqa ma lam takun fihi shirkun. Babu laihi da ruqya matuƙar dai ba babu shirka akai, matuƙar babu lafuzza na shirka, to ruqya ba ta da matsala. To shine na mala ya ce ita ce wadda kenan tun zamanin jahiliya haka suke kiranta azaim. Mala ya ce wa khassa min haddalilu, to sai dai daga cikin ruqya gaba ɗai, wa khassa min haddalil, dalili abin nan dalili ma'ana hujjoji na alqur'ani da sunna sun keɓantar da sashe daga cikin ruqyar ma khala min shirki, wanda ba ta kasance ta shirka ba. Kenan nassosa sun zo da me? Sun keɓantar da duk inda ba ta shirka ba ce ta yi mi ta halitta. Kenan duk ruqya inda ba ta shirka ba ce ta halitta. Amma kun ga laya can nassi ai bai keɓance bai ce banda ta Qur'ani, sai dai fahimtar wasu daga cikin. Amma nan ita ɓangaren ruqya ai kaga manzon rahama da kan shami ya keɓance, ya yi istisna'i wata. La ba'as fi ruqa ma lam takun fihi shirkun, babu lahi da ruqya ma matuƙar ba shirka. Amma ɓangaren laya bai ce la ba'asa fi tama'im ba idza lam takun min alquran. Mun gane, bai keɓance ba. Duk laya da annabi ya ce ha da a nuna haɗarinta ƙwarai ko. Shi yasa nan ɓangaren akwai abubuwan da mutum yana zawa da su ɓangaren amana ilimi. To amma akwai abin da ko an rangwamta shi kai baka buɗe ƙofa saboda yanayin da mutane suke. Yanzu wasu in an ka ce kaza saboda lalura ana yin kaza, to sun zo huce gona da iri za su yi. Abin da zai sa su yi haka nan ba lalura ba ce. Mun gane ko? Ba lalura ba ce, kawai dai ragganci ne da son jiki da biyan bukatarsu. Kamar ɓangaren tamzaha, ai ga wasu malama sun rangwamta suna duk, amma rangwamta za ka tamzaha ya ce mi hannu ya yi da hannu ya yi, saboda annabi ya ce su ne masu furuci inna alƙiyama. To kaga mu duk ba mu gyara mata tamzaha, sai mu ce mu da hannunka. Ko da wasu magabata sun gyara tun ba mu gyaran ta. Yalla mun fahimta, ba mu gyaran ta lisaha da hannunka. Da yanzu sai kaga in an ce wai ana yi na saboda lisahi da ya rikice ma mutum misali, to sai ga wani matashi ne, yaro na ƙarami, lisahi rikice mai zashi. To kuma wani na ce maka kan maja kan maja sai ka ƙetare iyaka. Ai daga cikin zikirori akwai muqayyadun, akwai mutlaqun. Zikirori wanda an ka tarnake an ka ƙayyade su kaɗan ne, irin wannan na sallah. Yalla mun fahimta, a ce kai so ko so 10 ko so 20 misali ko so 33 misali, yadda dai sigogi sun kaso. To amma yanzu ka zamana ka ta zikira Allah wacce baki adadi kaza za ka yi, kai abin da ka iya yi. In ka so 100,000 da ka ta zuwa lisahi, shi Allah yana lisahi maka lada, ya san ladaka. Yalla mun fahimta. To galibi masu riƙe tan nan Wasu ne ke ba su horar da ce in ka zauna kai istighfari kaza, kai kaza kaza, kai kaza kaza, kai hauƙala kaza da sauransu. An ba su aiki ko dole sai su riƙe mi, sai su riƙe tamsu hattan. To shine akwai abubuwan da in shari'a ko ta ragumta shi, ya ka dai yanayin mutane, wasu nan za su zamna, wasu har su yadda abin da ma ya dalili. Manzon rahama na iska iyalinsa tana tasbihi da ɗiyan dabino, ɗiyan dabino. Annabi ya ce mata, wannan mene? Ta ce, eh, azkar da nake yi da su. Sai annabi ce, daki da hannunki, su ne masu furci inna alkiyama, kuma su ne za su tashi da haske. Mun gane ko? Kuma annabi shi kai ne da mi yake yi? Da hannu yake yi. To kaga duk inda annabi, abin da annabi ya zaba, to kai ma tsaya nan, tsaya nan, eh, sai ka huta, ka hutar. Duk abin da kaga akwai sabanin maluma, wani ce kaza, wani ce, to bari kama abin da bai da saɓani ko dai. Yalla mun fahimta, kama abin da bai da saɓani. Yanzu ga laya, wasu sun ce ya halitta ta Qur'ani, wasu sun ce ba ta halitta, barta, sai ka huta da saɓani. Yalla mun fahimta. Eh, dan saboda wani lokaci in abin da yake da saɓani, in ka biya wa abin da yake da saɓani, to ƙarshen ta sai ka bi wasu wanda ma hujjar su ba ta da ƙarfi sosai, sai ka bar waɗanda suke da dalilai masu ƙarfi. Allah ka gane da mu. To shine ma da ya ce wa khassa minha dalilu ma khala min shirki, amma dalili ya keɓance wadda ba ta kasance ta shirka ba, ruqya wadda ba ta shirka ba, wadda za a karanta alqur'ani ne, za a karanta zikirori wanda sun tabbata ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, za a karanta da zikirori wanda ta harshen larabu wanda manzon rahama an bijiro su, ya ji su kuma bai hana ba. Amma duk wanda za a neman tsari da wani Allah, to shi ne shirka. Duk ruƙuya wanda za a neman tsari da wani Allah ita ce shirka. Kamar irin yadda 'yan bori suke yi, aljani ya kama mutum sai a ta kiran ya kai wani, ya kai wani, zo kai kaza, zo kai kaza, a ta kiran mayya mayya aljannu, wasu cire wanga aljani. Ai kaga ba ga Allah ake neman tsari ba. Mun gane ko? Ko abin da za a ta kira wani gausi, wani waliyi ce, wani kaza, kaga ba neman tsarin Allah ba ne. Eh, ya kai shehi ceci muridinka, shehi ceci muridinka, a ta kira ne ana bijahi shehi wane, kaga duk ta zanta shirka, saboda neman tsari na da wani Allah. Amma duk abin da za a neman tsara Allah na cewa Allah ya warkar da wannan marashi lafiya, to ya halitta. Allah ka gane da mu. Malace faqad rakhasa fiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam da kanshi rakhasa, ya rangwamta, fiha, a cikin sha'anin ruqya, min al'aini, in an kai mutum kandu, akwai ayoyin da ake karantawa, shari'a ta yarda, walhuma, ko kuma zazzaɓi, hatta masara ana mata addu'a. Mun gani hatta cizon kunama ana mai addu'a, mun ga ana mai ruqya, cizon kunama ma ana mai ruqya. Ga su Abu Sa'id al-Khudri sun karanta suratul Fatiha ga wani bawan Allah da kunama ta cije, kuma sai Allah ba shi lafiya. Har manzon rahama yake tambayar sa, wa ya san da kai wannan Fatiha ruqya ce? To kun ga duk wannan shari'a ta rangwamta. To sai abin nan attiwilla, attiwilla ko abin nan attiwala, attiwala ma mana attiwala, tiwala mala ya ce hiya shay'un, shine wani abu wanda yasna'unahu, suke aikata shi tun zamanin jahiliya har wannan lokaci da muke. Yasna'unahu, suna aikata shi, yaz'umuna, wai suna riya cewa annahu, shi wannan abin da suke yi, yuhabbibul mar'ata ila zawjiha, wai mace za ta soyu zuwa ga mijinta, miji zai ƙaunace ta. Wa rajula ila mar'a, haka ma namiji zuwa ga mace, in an ka yi dole shi ma ya ƙaunace ta. Mun gane? To nan ku fahimci maganar malam, ya ce hiya shay'un yasna'unahu, to muhalli shahid yaz'umuna, suna mi, suna riya cewa, suna riya cewa. To shi ko da kaga kalma ta zato ko cikin alƙur'ani ko cikin sunna, duka wannan muzannatun ne lil kazibi.
Daman zato ne na ƙarya. Shi yasa Qur'ani, ولهذا جاء في القرآن في كل موضع ذم القائلين. Duk Qur'ani sai ga ya zo da irin wannan, Qur'ani yake zawwa da irin wannan zancen masu faɗa na abin da suke riyawa. Da ganin abin da suke sun ka faɗi, ka san ba gaskiya ba ce, mece ce? Ƙarya ce. Kamar can da Allah ce za'amal lazina kafaru Allah yi ba'athu, wai kahare sun raya cewa ba za a tayar da su ba. To da Allah, abin da sun ka faɗi gaske ne ko shati faɗi? Kaga shati faɗi ne. Allah ce bal za'amtum allan naj'ala lakum ko mau'ida, kun riya cewa, kaga duk minana duk shati faɗi ne. Kuntum taz'umuna, kun kasance kuna riya. Kaga duk haka Allah yake kira, duk dai zato ne, zato ne. Walidu allazina za'amtum min dunihi. Ha, kaga duka menene? Kaga duka zato ne. To haka zake zawwa cikin Qur'ani, da inda kaga irin wannan abin nan zato, to daman abin da suke riyawa ne suka hare. To shine ne mala ya ce hiya shay'un yasna'unahu, abin nan yaz'umuna annahu yuhabbibu al-mar'ata ila zawjiha. Abane wanda suke aikatawa sai suna riya cewa ai mace za ta samu ƙaunatuwa zuwa ga mijinta, dole ya so ta, dole ya so ta. Shi ma wa rajul ila abin nan ila al-mar'a, in ba ta son ka sai a yi mata abin da dole ya ta so ka. Har yanzu malumman tsiba suna haka, kuma har yanzu wasu almajirai ana zuwa wurin su wai su jawo soyayyar mace. Ni nan ni kai na Allah ɗaya san kiran da mutane ga min, kuma wallahi wasu mayye mayye ne, mawadata, wasu masu matsayi cikin mulki. Malami, mun ga lambar ka ne, mun ga wa'azinka ne, mun ci da Allah, Allah mace ce ta bin nan na dai rasa kanta, ina son da Allah in akwai abin da za a yi, kuma akwai abin da za a basuwa. Sai ce musu mu babu wannan aiki. Duk wanda, wallahi duk wanda ya kira akan wannan sai na karanto mai wannan hadisi, in ce ita kanka shirka ne, shirka ne. Babu inda shari'a ta yarda mace ba ta son ka a jawo son ta dole ta ƙaunace ka. Saboda yanzu da an ka jawo son ta, an juya hankalinta, duk abin da za ta yi maka ba cikin sanin tana ba. To kaga yanzu kai yanzu ka mayar da rayuwarta kamar rayuwar dabba, dan ba cikin hankalin kan tana take ba, ba cikin hankalin kan tana ba. Ai hankalta da ka tsaya kaga abin da za a jawo hankalin mutum ga abu dole ya so shi, ka san ba a bar shi ga hankalin kansa ba. Yana ci na ya sha ya ji daɗi, amma baya moruwa da abin, baya moruwa. Ta yadda kai ma idan an kai maka haka ba ka son ta, an ka tilasta, an ka juya hankalin ka dole sai ka ƙaunace ta. Kaga kawai dai an ci amanarka, an ci amanarka. Da yadda kana cikin hayyacinka, ko ya san baka son ta, mutane sun san baka son ta, amma gashi an juya hankalinka sai yadda ta ci. Akwai ci amana ko babu ci amana? To irin wannan wanda aka juya hankalinsa zuwa ga wata, to wallahi inda matsalar take sai ya ba ta muhimmanci fiye da Allah da ya halicce shi. Ai kamar so ne, so shari'a ta da mu yi so, yalla mun fahimta, mu yi so, mu yi ƙauna, amma kar ka yi sake abin da kake so, son shi ya ƙetare iyaka, haka damu da shi, ka ba shi muhimmanci lokacin ibada da Allah ya ɗora maka, har ma hankalinka yana cin shagalce da abinci ne. Kaga irin wannan so in mun ka kai karatu zai ba mu cewa shirka ne, shirka ne. Ka so mutum so har ka ƙetare iyaka akan shi, har ka ƙetare iyaka akan shi. To irin wannan mutum da so ne har ka ƙetare iyaka akan shi, to za ga zuciya ta mamaye da son shi iri yadda ya kamata mamaye da son wa, da son Allah. Da gani da inda ya zan mutum saboda ƙaunar da shi kai har ba ganin kuskure ne, duk abin da ya kai daidai ne, duk wanda ya taɓe shi ka sai ya gane ka. A to babu hankali. Wani irin suna ina an ka cike wannan so? A wa habibu habibaka hauna ma asa yakuna baghidaka yawman ma, wa baghid baghidaka hauna ma, sun ce asa yakuna habibaka yawman ma. In za ka so ka dan takaita, zaka yi wannan da kake hauka a kansa, wani lokaci sai abin ya zan kiyayya tsakaninka da shi. Haka in za ka kiyayya kar ka tsananta, wanda kake kiyayya da shi watan sai ya zama masoyinka.
Ashe babu inda an ce a zure. A wajen son Allah ne ake son ka zure. Yalla mun fahimta. Son Allah ya mamaye zuciyarka ko ina. Biyayya ta annabi, ƙaunar manzon rahama ta mamaye zuciyarka game da abin da annabi ya zo da shi, ba wanda ya isa ya karkatar da kai zuwa ga wani son ransa. To wannan ibada ne, so ne na ibada. Amma so wanda ba Allah ko annabi ba, ka mamaye zuciyarka da so ne, to ya zan ni, ya zan shirka, ya zan shirka. Allah ka gane da mu. To shi ko duk wanda za a mamaye, za a karkata hankali ne, a juya hankali ne ya kaunaci wanda ake so ya kaunata, kaga an mamaye zuciya ta da su. Ba ta yi wa ya ga abin da zai bakanta ransa, ballanta shi mai faɗa, ballanta ya ɗauki mataki. Amma yanzu inda an bar shi karan hankalin kansa, yana son ta tana so ne, dole in ta yi wani abin da bai dace shi mata hukunci, wancan bai kamata ba, ita ma haka. To amma yanzu da an kai haka, kaga ido rufe ne, sai ku ta mamaki, haɓa ta Allah shi abin da wancan da yi, wani irin miji na gare ta, wani irin miji na bishi bai damu ba, yana gani ake ajiye ta cikin mota, bai iya magana. Gashi in ta ɗoro ya kwakuta gare shi, amma ta zo da kaji, ta zo da kaza, ana damki, ana bai iya magana. A kasan duba babu lahiya, tana ci tana afirkinta tana. To haka ita ma an ka juya hankalin sai yadda ya ci, yana gani ba mamaki ba cikin ɗaki ta zai karowa, babu abin da ta iya yi, babu abin da ta iya yi. Ya ɓace ta, ya ci mutuncin ta, duk abin da ke so ya aikata da ita. Kaga wallahi ƴan cibo suna aikata ɓanna cikin duniyar nan wallahi. Shi yasa kaga waɗanga ƴan kidnapping da waɗanga ƴan ta'adda, na rance da Allah malumman cibo sun yi su bala'i wallahi. Kaga malumman ga ƴan cibbo masu sihiri, masu raba aure, masu raba ɗa da uba, masu haɗa bala'i, su ba ɓarawo sa'a, su ba mai gida karho da guru da kaza da kaza. Wallahi sun yi ƴan kidnapping bala'i, sun yi ƴan hoshi da makami bala'i. Dan duk ɗan ta'addan da ya tare kai kashe ka, in musulmi kake aljanna za shiga tul. To su ko ɗangaren mutane suke da imani. Kuma yanzu na san da musibar da ake ciki yanzu, in wani malamin cibbo wanda ake ji da shi ya zaka cikin karce, gani aka yi lahiya launi, ba a damu da shi ba. Amma Allah ya tsare da wani ya to da rawani shi na dan dibe dibe, hankalin mutane su tashi, ko ba haka ba? Ce wance ne hawa. To wancan ya zama abin tsoro, dan shi wancan da imanin kana da tahiya zai ta da imanin ka ne. Allah ka kare mu. Mala ya ce warawa Ahmad, Imam Ahmad ya rawaito an Ruwaifi, daga Ruwaifi qala, ga abin da ya faɗa shi Ruwaifi, ya ce qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzan rahama sallallahu alaihi wasallam ya faɗa gare ni, in ji sahabin manzan rahama Ruwaifi, ya ce manzan rahama ya faɗa gare ni, ya ce ya Ruwaifi, ya kai Ruwaifi, la'alla alhayata satatulu bika. Allahu akbar. Ya yi rayuwa za ta tsawata gare ka. Ta irin wannan la'alla abin da Allah ya sanar da annabi ne. Mun gane ko? Kenan za ka samu tsawon rayuwa. Abinda Allah nuna mun rahama, wannan bawan Allah sahabinsa zai samu tsawon rayuwa. To ga saƙon da annabi yake so ya isar ga al'umma. Annabi ya ce fa akhbirin nasa, ka labarta mu mutane, anna man aqada lihiyatahu, lalle duk wanda ya ɗaura gemensa, aw taqallada wataran, ko ya ɗaura wani zare, ya ɗaura laya akai, ko ya ɗaura abin da yan kurɗi, duk wanda ya ɗaura wannan, a wustanja biraji'i dabbatin, ko ya karce bayan gari da kinjilo ko da bayan gari na dabba, to duk wanda ya aikata wannan, aw azumin, ko ya karce bayan gari da ƙashi, fa inna Muhammadan, kalabar ta busu cewa lalle annabi Muhammad bari'un minhu, annabi ya barranta ba shi ba su. To ku fahimci hadisin. Duk wannan kalmomi da an ka faɗi, na san ba kalmar da za zama baƙuwa ga mutane, sai da annabi ya ce aw man aqada lihiyatihi, Ko ba haka ba? Ko wanda ɗaura gemensa. Kai ta mamaki, ya za a ɗaura geme? Ko ba haka ba? Ya za a ɗame geme? To su larabu, kamar da nan abin nan Uthaymin cikin wannan littafi na sharhi na Qawl Mufid ya ce al-lihiyatu inda al-arbi kanat la tuqassu wa la tuhlaq. Geme daman ga larabu su ya kasance abu ne wanda ba su rage shi kuma ba su aske shi, suna barin mi? Suna barin geme. Uthaymin ya ce kama anna zalika huwa sunna, kamar yadda yake dama wannan sunna ne, sunna ne ka bar geme, kar ka aske. Ka aske geme malan, haba, ka bar kanka kamar mace. Yanzu ka ba a bambanta mace, ba a bambanta namiji, sai Allah ya yi ka halitta ka dama haka ne, dan akwai wanda Allah yake halitta su ba su gashi, amma kana da geme ka aske, a wannan ci baya ne, ci baya ne. Ana son ka bar geme. Allah ya tsare ko wani barawo ya zo cikin gidanka yana ya sa hannu cikin dara shi na lalabowa, da ya kamo geme ce wu ku ta kanku akwai shi, amma bai bambanta a tsakanin. To wannan sunna ne barin geme. Yace lakinnahum, sai dai su larabu, kanu sun kasance yu'aqiduna lihahum, suna ɗaurewan me? Lihahum, gyammansu, li asbabin, saboda wasu dalilai. Sai dai su larabu suna ɗaura mi? Gyammansu saboda wasu dalilai. Za mu ga wani irin dalilai ne. Na farko al-iftikhar, saboda alfahari, wal azma, da kuma girma, ma'ana nuna shi isa, nuna isa aiwa. Fatajidu ahadahum, za ka samu ɗayansu, yu'aqidu atrafaha, yana ɗaure gefe, wani nan gehe zai ɗaurewa, gehe na gefe su zai ɗaurewa. Aw yu'aqiduha min alwasdi, ko ya ɗaure shi tsakiya, ya ɗaure shi nan tsakiya, uqdatan wahida, ɗauri guda. To dan me yake ɗaure shi ko dabra ko tsakiya? Li yu'lama annahu rajulun azimun, domin ya sanar da cewa shi mutum ne mai girma. Kenan da an gani an san babban mutum ne. Aw annahu sayyidun fi qaumihi, ko shine shugaba cikin mutanensa. In gane? To wannan alamar suke na su daure, kaga dai alfahari haramun ne, alfahari haramun ne. To sai annabi ya ce duk wanda ya daura da wannan manha, to annabi ya ce ya baranta da gare shi, saboda akwai alfahari, akwai wanda shi da kai. To sai manha ta biyu, suna daure shi ne alkhawfu min al'aini. Manha ta bi, dalilin da yasa suke ɗaura gemi, manufa ta bi shine saboda jin tsoron kandu. Li'annaha idza kanat hasanatan aw jamila, saboda geme na mutum idan ya kasance yana da kyau, ya abin nan yana tsare, yana da kyau, ko kuma yana da duka dai ya kyautata, yana da kyau. To kaga miza shi ya samu manufa shine summa aqadat, sai ya daure wannan gemen nasu. Asbahat, kaga sai geme ta waye gari qabihatun, ba ta da kyawu, tunda da an daure duk kyawu shi da an daure sai ga hito bai da kyawu. To sai ibn Uthaymin sai ya ce faman aqadaha lidhalika, duk wanda ya daure saboda wannan manufa, fa inna Rasulullah sallam bari'un minhu, annabi ya baranta daga gare shi. Mun gane kenan wannan shi da dalilan da yasa suke daura gyammansu. Dan kusan da ashe da hadisi ya bayani haka, ashe kar abi ya dami maka ka ce kana suke ya haka mutum ya dame geme, musamman mu ko kaga mun ba mu da geme da yawa, sai ga ake dame geme a zai yawan da ya dame shi. To su suna daure shi saboda abin nan tsoron kandu ko saboda nuna alfahari. Mun gane hadisin. To sai annabi ya hane su akan wannan. To hado kuma da ya ce au taqallada wataran, ko mutum ya rataya abin da zai rataya na zare ko laya ko wannan yan kurɗin da muka bayani. Mun gane? To wannan haramun ne. Mun gani satin da ya gabata, hatta mun da za ka sayyawa in dai da manufar dan abin nan ta tunkuɗe maka bala'i ne, hatta zobe tun yana cikin faɗin abin da mutum ka sa wai dai ya tunkuɗe maka wai wani abu sharri.
Ko rigakahi, duk mun gani duka wannan yana cikin shirka. Kaga akwai matsala ko? Shi yasa malam, wallahi lamarin shirka da kuke ganin Ahlus Sunna suke zazafawa, har wasu suke ganin Ahlus Sunna sun cika takura, sun cika fitina ko sun cika zamna tsaye, ba haka ake dibin Ahlus Sunna ba. To ba su fahimci shirka ba ne. Malam, ka dibi haɗarin shirka yadda take ɓuya cikin al'umma. Da Allah, zamanin Annabi Musa ba ta ɓuya ba cikin sahaba Annabi Musa? Sun biyo sun ga watan suna bauta gumaka, sai sun ce wa Annabi Musa mi ij'al lana ilahan kama lahu aliha. Kai ba su ba, hatta sahabban manzon rahama sallallahu alaihi wasallam wanda suke sabin musulunta da sun ga taho, sun biyo sun ga wata itaciya can wadda mushrikai suke rataya mata takubba saboda tabarruki, saboda neman albarka. Sai sun ce wa Annabi sallam, ij'al lana zata anwadin kama lahum zatu anwat. Annabi Musa, Annabi Musa sai ya mana irin wannan dai ba sahabbai ha, ga shirka ta buye gare su, ga su kusa, ga su tare da Annabi, ga matsayin su, ga ilimin su. Da Allah, yanda shirka ta buye cikin su, ya kake tunani mu da darajar mu ba ta kai da tasu ba, ilimin mu bai kai da nasu ba, zamanin da muke yanzu ba irin zamanin su ba. Kadiba su zamanin su zamani ne wanda ya ƙone zamani daraja, amma ba su kuɓuta daga sharrin ta ba. Ina da mu yanzu nan? Ashe dina kuke ganin malumma suke zazafa dangane da shirka, kar ku ce sun tsananta ƙwarai. A ce haka za shirka ne, a kaza da mun saba da shi. Sai ka yi tunanin haɗarin ta yadda ta ɓuya da wanda suke sun hika daraja fiye da kai. Ashe duk abin da an ce maka kaza kaza shirka ne, to har abin da ba ambata maka ba, ji tsoro da azo shi na cikin shirka. Yalla mun fahimta, sai ka zan mai taka tsantsan. Amma yanzu wai wani in ka ce kaza da kaza shirka ne, wai ya ga damar gobe ya zo da shi, ba kai ne ke kai huta, kai mahuta. A wai yanzu da kai na ake wada kaza bai da kyau, to gobe damuwa za shi. Ko wani in ka ce laya kaza ba ta dace ba, dan shi na dambalalle, sai su turo ma wai wani wa'azi na abin nan, me ake cewa, na Daurawa ko wani Isa Fantabe. To ai ga malumin ku, ga abin da sun ce, ai sun ce laya kaza ce. Ko in ma ɓangaren Tanzania ne a turo wani malami, to ai malamin ka ce kaza. Ba san ba maluma ne ake biya su, ai sun karkata ne akan sarwan maluma da sun da cewa layat Qur'ani ta halitta. To mu muna cikin wanda sun ka da cewa ba ta halitta ba. Yana mun fahimta. Kuma mu mun yi su ƙarin hujja, mu mun yi su ƙarin hujja. Yadda mun fahimta, su sun kawo ne saboda maslaha da kuma fahimta waɗancan. To mu ko mu riƙe fahimta waɗanga, kuma da mun dogara, mun yi yaƙini da waɗanga hujjoji da sun kawo, sun hana waɗancan ƙarfi, sun hana waɗancan ƙarfi. To ashe in an ce ma kaza shirka na, ka bar shi, shine alkhairi gare ka. Kuma ka roƙi Allah abin da ka aikata da Allah shahi maka. Amma izgili bai da kyau. To shine mala ya ce Annabi ya barranta da dukkan wanda ya aikata wannan. To kun ganan shi ma ɗa malaya ko ‘yan kuɗi da sarrafa, kaga shi ma bayyana ne shirka ne ko? To har yau nan ga shi ma wani abu mai ɗaurin kai. Sai Annabi ya ce a wistanja bi raji'i dabbatin, ko ba haka ba, ko ya karce bayan gari da kinjilo. In mun ce kinjilo an gane ko? Da bayan gari na dabba. A yanzu kun ga irin an bayan garin shanu iya bushe ƙarhi gare ko? To wasu suna karce bayan gari da shi, ko na raƙumma ko na jakkai. Kaga na farko dai ka karce da mi? Da najasa, ko ba haka ba? To kuma abu na biyu har yau, shi bayan garin gada ka karce bayan gari da shi, Annabi ya ce abinci ne na dabbobin aljannu. Yalla mun fahimta, abinci ne na dabbobin aljannu. Ka bata musu abincinsu, ka yi zalunci ko ba kai ba? To har ƙasa da Annabi ya ce nan au azumin, ko wanda ya karce bayan gari da ƙashe, shi ma Annabi ya ce ya baranta da shi. Kaga ko cikin ƙasa akwai masu daɗin karce bayan gari ko? Irin su allokin nan da wasu awaza da sauransu ko? Ai suna daɗin karce bayan gari. To haramun ne ka aikata, saboda su ko ƙasan yanzu naman da muke ci malam, in ka yadda ƙashe, amma ban ce ka yadda mai gumsa ba fa, dan mai gumsa tamni abinka da kyau. Yalla mun fahimta, ka tamni abinka da kyau.
Eh, dan ka dada haƙura. Amma kashi irin ga wanda bai tamnuwa in ka yashe shi, to annabi ya ce su aljannu in sun ka ɗauke shi, Allah na cika musu shi da nama. Allah na cika musu shi da nama. To kai ka karce bayan gari da shi, ba ka zalunce su ba? Ka zalunce su. Daga to shi yasa shari'a sai ta hana karce bayan gari da bayan gari na dabbobi, saboda abincin dabbobin aljannu ne. Ta hana muna karce bayan gari da ƙasa, saboda su wannan ƙasa abinci ne na aljannu, nama ne na aljannu, da sun ɗauke su Allah ya cika musu shi da nama. Saboda inna ma amru idza arada shay'an an yaqula kun fayakun. Yalla mun fahimta. Ka gani. To shi yasa annabi ya ce duk wanda ya aikata daga cikin wannan ayyuka, to annabi ya barranta da shi. Mal ya ce wa an Sa'id bin Jubair, an karbo daga Sa'id dan Jubair, wannan tabi'i ne, yana cikin almajiran su Abdullah da Abbas. Qala, ya ce man qata'a tamimatan, duk wanda ya cire laya min insanin daga mutum, kaga wani da laya sai ka zo ka cire ta, kana ka addil raqabatin, kamar ka yan tawaya ne, kamar ka yan tawaya ne. Aiki ya samu ko? To amma ba ga kowa ba za ka ce ma wani, in ka ce wai ka san ka babu zaman lahiya, wanda ka san kana da iko a kansa. Yalla mun fahimta.
Ina ma dai mutum shi da ƙarfi, Malam Idrisa, ranar da an ka je filin kokowa.
Yawa duka shiga cikin hilin kokowa.
Takobi ya karɓi ce ko ku cire ko in falle malam.
Ƙwarai. To kaji annabi ya ce in ka cire laya ga mutum kamar ka yanta wuya ne, kamar ka yanta wuya ne, saboda haɗarin laya. Wallahi mala laya haɗari ce, laya bala'i ce, laya bala'i ce. Allah ka kare mu. Mala ya ce rawahu Waqi'un, Waqi' ya rawaito wannan hadisi. Walahu, har yana da wani zance an Ibrahim, daga Ibrahim. Qala, ga abin da Ibrahim ya faɗa, shi ma yana cikin almajiran Ibn Mas'ud. Yace kanu, su magabata sun kasance yakrahuna tamimata, suna kyamatar laya kullaha duka, min alqur'ani, ta alqur'ani, wa ghairi alqur'ani, har ma wanda ba ta alqur'ani ba. To amma za mu ganin nan wanda yake nihi da cewa su ma'ana ɓangaren su Abdullahi bin Mas'ud, irin su Abdullahi dan Abbas, irin su Abdullahi bin Amr bin As, irin su Abdullahi bin Mas'ud, da wanda suke da wannan fahimta, su kowace irin laya suna ganin ba ta halitta ba. To kuma ba muna akan wannan fahimtar tasu, muna akan wannan fahimtar tasu. Laya kowace iri za ka raba kanka da ita. Dan yanzu misali malam, da za a ce maka ka zo masu ɗama layun ga a jawo mutum 100, ko ne a buɗe laya ta, ko ne a buɗe laya, wallahi wata laya in ka ga abin da an ka rubuta bai da alaƙa da alƙur'ani, wani sunayen aljannu aljannu ne, ko ku ga wata laya an rubuta ta da jini na haila, wata laya a rubuta ta da maniyi. Da Allah wannan ba walakanta da alƙur'ani ba ne? Eh.
Wurin raba mutane, Malam Idrisa, sai an samu irin su babin da su mimun a yi su an kame mai sai a samu sunan wani bawan Allah da
Eh. Eh. Ban kame mai, eh. Ƙwarai ko a sa ciki.
A sa ciki a ƙarni.
Sai ka ga wani yana ƙasan kamfanin wani ko yana ƙasa wani mawadaci da laya ta an ayi wani irin babban hatimi, in sunan shi Muhammadu na mimun kin nan, sai a yi ta wata irin ƙatayya abin nan a ɗame sunansa, yana baran shi, amma sai yanda ya ci ba a ci amana wannan mai gida ba. Duk galibin layan da ake yi wasu da yawa in ka diba shirka ce. Shi yasa shari'a in ta hana abu a hane shi duka, babu zancen gyara, babu gyara, saboda gyaran sai wasu aikata abin da yake haramun, su ce ai wasu maluma sun ce kaza. Sai kaga wanda bai da alaka da sunna fa, da zaka jeranta mai Ahlus sunna 100 ya saurari karatun su, babu ruwa ne da su, amma saboda gabar da sun kai bayani yana so, to da shi zai riƙe wato ai malam wani ma ya ce kaza, saboda biyan buƙatar shawa, saboda biyan buƙatar shi bai da alaka da sunna, amma saboda bayanin su ya yi daidai da ra'ayinsa, sai ce to ai ko ku maluman sun ce kaza, da ku bar mu duk maluman nan ba suna dame da su ba, duk ba suna dan kun sun ce su bar dama su, duk ba mun sani suna dame da su ba. Kai wani dare da suke shiga suna kudumniya, wallahi inda ba su da layin nan wallahi ba su iya shiga ta yi. Mu ba mun san ƙarya na ba, eh, agishin nan duk ba da layin su ba. A gani wallahi ƙarya ka kai, mu mun barranta da layu, ka zo kuma ka gwada ka gani, ka zo mu gwada maka. Allah.
Allah ya kare mu. Mu da adda zikirori, annabi ya bayyana mana ko ne irin zikirori, kuma gwargwaron hali mun iya. Ina mu ina ɗa malaya. Allah ya kare mu da ɗa malayu da mu da iyalinmu duka. Allah ya tsare mu. To insha Allah nan za mu dakata sai darasi na 10 ko? Sai mu tashi fihi masail. Ya Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Don musulmi da a cikin halin kaka nake yi, Allah ka mana ɗauki, Allah ka mana ɗauki. Allah ka gafarta mana, ka gafarta mu iyayenmu, ka gafarta mu iyayen iyayenmu. Duk musulmi da sun kargaye mu, Allah ka sa su huta. Mu da mun kai sarwa, Allah ya kyauta mu kuma mu. Ya Allah, bayan ka masu wada addu'o'i ta bakunan mu, Allah ka san su, ka san bukatocin su. Mu da su Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Ya Allah, wannan ruwa da suke sauka, Allah ka saya mana albarka a cikin su. Ya Allah, wannan tsiro da yake fitowa, Allah ka ƙara mishi albarka. Allah ka saya albarka cikin abincin mu da abincin dabbobin mu. Allah ka saya albarka cikin abincin mu da abincin dabbobin mu. Ya Allah, marasa lafiya gida ko asibiti ko daji, Allah ka ba su lafiya. Mu da adda lafiya, Allah ka ƙara mu ne ya kasance jari na bauta gare ka. Musulmin da sun kargaye mu, Allah ka sa sun huta. Mu da mun kai sarwa, Allah ya kyauta makoman mu. Allah ka tsare mu da tsaronka, Allah ka tsare mu da tsaronka ya Allah. Ya Allah, duk masu nufata wannan ƙasar tamu da shari da bala'i, in ba shiriwa ne Allah ka shirar da su, in ba shiriwa Allah ka haɗa sharar su gare su ya Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. Dan uwa Malam Muhammad da an kama biki, Allah ya sanya albarka a cikin wannan ɗa da an ka samu da ɗiya ne gaba ɗaya. Ma'aifiyar yaro da bata shi jikinta, Allah ya bata lafiya. Shi ko ashak aran ma, Allah ya bashi abin da zai yi hidima da zuriyar da Allah ya bashi, Allah kuma ya ƙara ma zuriyar shi albarka da zuriyar mu gaba ɗaya. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.